A shugaban ƙasa, ka gaya min ɗan takara ɗaya na ƙwarai. Peter Obi ko Atiku? Tunda Atiku ya faɗi zaɓe, wa ya taɓa taimako? Ba za a faɗi gaskiya ba? Bayan Atiku ya faɗi zaɓe, sama da mutum miliyan 6 suka zaɓi Atiku. Da ya faɗi zaɓe, aka zo aka yi yunwa a Najeriya, a ina ya taimaka? Mu dai ba mu sani ba. Wa ma shahidna illa bima alimna. Ko ma ya gidansa ya zauna ya ƙyale mu da yunwan mu, ko ba haka ba? Don haka riɓaɓɓu ne 'yan takarar namu na shugaban ƙasa duka, amma da wani ruɓaɓɓen kuma ya gara wani, ko ba haka bane? Wannan shine wayewar kai. Kai ne ka zo gindin bishiya ka ga mangwaro ya zube, duk sun ruɓe. Ruɓaɓɓe za ka ɗauka ko wanda ya fi ruɓewa? Duk sun ruɓe. Ya za a mutu shekara 80 a ce bai ruɓe ba? Ana ganewa? Da haka a takarar shugaban ƙasa, shi Peter Obi, ko bola bayan gidanmu da muke zuba bola, Peter Obi bai kai darajar ta ba. A to, ba cewa ya a sakin Nnamdi Kanu ba? A to, da cewa aka yi Kwankwaso Obi, sai mu tsaya mu yi Kwankwaso Obi, amma Kwankwaso a ƙasa, wannan ai hauka ne, ai rashin hankali ne, kuma ba za a yi ba. Ko ba haka ba? To wai wa muke jin tsoro? Malam, in Allah ya taimake ka baka karɓi kwabon kowa ba, sai ka baje koli, ko ba haka ba? In ko ka karɓa, kai malam, ko wace ladan kuturu, ko ba shine ba? Ba magana Obi a arewa, kai malam, sai dai mahaukaci. Amma mai hankali ya san waye shi. Tun yanzu ma bai ci ba, yana cewa bai dace ba a kulle Nnamdi Kanu, wanda ya kashe sojojin Najeriya, ya kashe 'yan sandan Najeriya, ya kashe manyan mutane, ya kashe masu sarauta, ya tada bama-bamai, ya yi programs a rediyo yana cewa a ƙona Najeriya, a tada Najeriya. Malam, Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne, amma Peter Obi tare yake da Nnamdi Kanu ta fuskan mai soyayya. To kai kare ne ya cije ka za ka zaɓe shi? Kada wanda ya zaɓe shi. Kuma mun faɗa kar a zaɓai. Zagi kuma ku ta yi. Gobe in mun burge ku kwa yabe mu, mun san halinku, ko ba haka ba? Yawa, ku je ku ta yi, amma gaskiya sai an faɗa. Su ma waɗancan 'yan takarar, eh, da wancan mai tafiya yana faɗuwa, da wancan shi ma dai duk sun tafi. Sai dai ne barna biyu in ta haɗu gara wani da wani. Ni fahimta ta kenan. Jama'a, muna ganewa? To me nake so in kawo wa 'yan uwa ɗalibai a dunkule? Siyasa ba abun zagi ba ne. Dan kana son wani, ina son wani, ka zage ni ko in zage ka. Yanzu dai waɗanda suke cewa Muslim Muslim ɗin ma sun ragu, su ma sun yi shiru, sun gane dai wato tafiya ce la islama fiha, ko ba haka ba? Balil islamu aksarul mutadarririn, addini ya fi cutatuwa a cikin abu. Don haka yanzu dai in ana so mu zaɓa, a nuna mana aikin da aka yi, amma ba dai musulunci ba, sai mu zaɓa. Kuma dole zaɓen nan fa sai mun yi. In dai Allah ya kai mu, to za mu duba mu gani. Yauwa, don ka san akwai wani mangwaraci ɗan tattaɓewa ya tattaɓe, wani kuma ya ruɓe, sai ka ɗan auna wane ne zai shawu, sai ka sha, amma ba shi fresh kake so. To tunda ba fresh, ko ba haka ba, sai ka auna. Wato Najeriya a ma tsaida muku mutumin kirki a primary election ma matsala ne, ko ba haka ba? A primary ma a tsaida muku na ƙwarai mana, ba a yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Jan hankali na biyu da nake so in yi akan abin da yake tafiya dangane da ɗaliban karatu. Ɗaliban karatu ko ɗaliban ilimi, mu bi a
Wani Rufa'in banza ne zaka ce wai in ba sake shi wai Arewa tana buƙatar shi. Wallahi ko ba El-Rufai, Arewa za ta ci gaba. Shi ɗin banza. Wannan katon azalimi ne. Kai ka faɗa da bakinka, ba ni ina maimaita maka ne. Kai ka ce mishi ya zalunci talakawa, kuma ba ƙarya ba ne, ya zalunce su. Hatta makaranta sai da ya hana ta 'ya'yan talaka zuwa university. Nan aka je aka mai da farashin biyan kuɗin Kaduna State Polytechnic, da yawa suka yi dropping out saboda they can't pay yadda ya mai da kuɗin makarantar. Ya kori ma'aikata, ya kori teachers gaba ɗaya, duk suka rasa aikin yi. Wannan abubuwan duk gasu nan a fili. Ya fito ya gaya ma Arewa cewa babu wani shugaba a Arewa, su su ne shugabannin Arewa.
Su ne arewan, su gwamnoni, abin da ya faɗa kenan. Ta arewa ba wani su shugabanni, duk ƙarya ne, haka ya ce. To mutumin da yake, ni ban ga wani menene aka yi mishi ba. In ma misali ya yi wani abu ne, shi ma ake an mishi wani abu ne, shi ma haka yake ma mutane. Kuma mutanen nan ba su da irin imanin da kake tunani kai ordinary president, da za ka yi tunanin cewa wai har za su ga abin da suka yi ba daidai ba ne za su tuba ko za su daina ko za su gyaru. Ba ruwansu da wani arewa, bai ba damu da ita arewan ba. Ƙaryar banza ce kawai, ƙaryar banza ce. Duk wanda ya damu da arewa, any other thing a rayuwanci zai zama secondary. Duk wannan zaluncin da ya aikata duk, kana ganin cewa kawai shi kenan ya shigo for nothing. Ita law of karma din ƙarya ne, ƙarya ne, babu karma. Cewa za ka yi abu zai bibiye ka kuma sai ya zo ya same ka intense. Gaskiya wannan issue call in, it doesn't make a sense, it doesn't make any sense. Yanda ka san tunda baka yi call akan wa'yancan mutanen a basu haƙoƙinsu ba, wanda su an zalunce su, har Federal High Court sun je, Federal High Court ta yanke a biya leader ɗinsu 50 million naira. Har yau da nike maka magana ba a biya ba, kuma El-Rufai bai biya ba har yau da nike maka maganan nan. 50 million naira, court da Federal High Court haka sake shi kuma. To in shi yana da laifi by laws na Nigeria, me yasa kuma za